Abun da zai gaya wa talaka, ai mun fara fita muna gaya wa talakawa.
Kamar me kenan?
Yanzu haka na fara fita, na je Gombe, na je Bauchi, na je Jigawa, na je Yobe, na je Kano. Duk na tara mutane, manyan mutane a gari, ina gaya musu alherin wannan mutumin, abubuwan da yawa Lagos, kuma insha Allah in ya zama shugaban ƙasa, Allah shi ke ba da mulki. Mu namu ne mu taimake shi, mu yaɗa, mu yi awayarin na mutane, mu gaggaya musu ga halinsa, ga abubuwan da ya yi a Lagos. Kuma muna ganin insha Allah in ya zama shugaban ƙasa zai mana a Najeriya wannan state. Ba magana fi ba ne, kowa yana zuwa da yadda yake mulkinsa. Wanda dai ya sani mutumi ne wanda shi yana gwamna fa, ya ɗauki wani daga Osun, ya ɗauki wani daga Ondo, ya ɗauki wani da wata jiha, duk kuma ya yi aiki da su, ya gama da su lafiya. Bayan ya gama da su kuma ya sake kuma saka su a gwamnati, daga minista sai vice president sai DG. Kaga wannan daga gani mutumin kirki ne.
To mecece kirar ku a matsayin ku na ku masu zawarcin ƙuri'ar Tinubu? Wace kira za ku gaya wa talakawa ko al'ummar Adamawa?
Muna kiran talakawan Najeriya gaba ɗaya, don yanzu yaƙin nan da muke muna yin yaƙin arewa ne gaba ɗaya, ba maganan Adamawa ba, arewa gaba ɗaya muke yaki. Don haka muna kira ga jama'a a zo a haɗu a yi abu ɗaya, a karɓi mulki lokacin Buhari ya gama zuwa Bola Asiwaju. Kuma wannan abun da ya sa muke wannan abun, duk lokacin da Buhari nan kowa ya san abubuwan da ya yi da ayyukan da ya mana a ƙasa. Ba mu son mulkin nan ya koma wata jam'iyya, muna son shi Tinubu ya ɗora ya inda Buhari ya tsaya don ya ƙarasar da ayyukan Buhari. To shi yasa muke gaya mutane nan, to Allah su yi haƙuri, mu haɗu mu zo mu yi abu ɗaya, tsintsiya maɗaurinki ɗaya.